Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 10. Ni? No, no, no. Ya ƙarasa yana girgiza mata kai haɗi da ja da baya, kamar zai ruga da gudu. Hajiya Babba ta yi shiru, sai zuwa wani lokaci ta kalle shi cikin murmushi. Ta ce, "Shekara ɗaya ne kwangilar mu ko?" Eje ya ɗaga mata kai alamar eh. Hajiya Babba ta ce, "To idan har ka yarda muka bar wannan ƙasar har muka yi sati 2, to idan mun dawo gida wata 5 za mu yi, shikenan ka ci kuɗinka miliyan 50. Ina jiran ka yanzu. Idan kuma baka yarda ba, to mu je gida mu yi shekara ɗaya ɗin." Ta ƙarasa tana sakar masa murmushi. Eje kuwa shiru yayi yana kallon Hajiya Babba kafin ya buɗe baki ya ce, "Kina nufin idan mun yi sati ɗaya shikenan saura wata 5?" "Eh, saura wata 5, amma fa shi ma da sharaɗi." Eje ya ce, "Wani sharaɗi kuma bayan wanda nake ciki?" Hajiya Babba ta kalle shi da kyau kafin ta matso kusa da shi kamar za ta shiga jikinsa. Ta ce, "Sharaɗin guda ɗaya ne kawai idan har za ka yarda." Ta ci gaba da cewa, "Ba na so ka yi waya da kowa har sai mun dawo. Abun nufi na shine ba za ka kira kowa ba har mu dawo. Kuma" ba ta ƙarasa ba ya ce, "Na yarda." Cikin mamaki take kallonsa kafin ta ce, "Ka yarda?" Ya ce, "Yes, na amince. Amma ina so zan yi waya da Nana yanzu." Hajiya Babba ta ce, "Ba damuwa." Haka ya shiga kiran nambar Nana, amma ba ta shiga. Sai ya kira nambar Inna, ita ma dai ba ta shiga. Nan take hankalinsa ya ɗan tashi, domin kuwa ya san Nana ba ta barin waya babu caji. Sai dai kira ya kai sau 10, amma dai ba ta shiga. Har ya haƙura, sai kuma ya kira nambar Sarha, ita ma dai ga nambar ta tana shiga amma no amsa. Haka ya dage da kira amma dai duk ɗaya. Sai kawai ya rubuta ɗan ƙaramin text message ya tura mata, sannan ya miƙa wa Hajiya Babba wayarta kafin suka fara tafiya. Ba su samu damar tafiya a ranar ba, dalilin babu jirgi da zai tashi, sai zuwa gobe. Ai kuwa washe gari haka suka tashi da sassafe, bayan an sha amarci. Suna zuwa ba su daɗe ba jirgin su ya bar Najeriya zuwa ƙasar Morocco. Ɓangaren su Salis kuwa, da ƙyar suka ci sa'a polis ɗin nan ya amince za su dinga kawo wasu Inna abinci sau uku a rana. Hakan ma sai da suka yi ciniki da polis ɗin, domin kuwa ya ce idan har aka kama shi, to wallahi korarsa za a yi. Haka dai har su Inna suka yi kwana 4 a cikin sel ɗin nan, amma Daɗi bai bi ta kansu ba. Salis da Kamal kuwa kullum sai sun je, duk da ba sa wani samun damar yin magana da su, domin kuwa polis ɗin ya ce idan aka gansu to da matsala. A nan ne Salis ya tambaye polis ɗin akan waye ya kawo su police station, kuma akan me. Nan polis ɗin ya sanar da shi komai game da Daɗi, wato ya ce Kwamanda Daniel ne ya kawo, ai bai ƙarasa ba. Salis ya miƙe tsaye ya ce, "What? Daniel?" Shi ma polis ɗin cikin mamaki ya ce, "Yes, ka san shi ne?" Salis bai tsaya amsa masa tambayar ba, ya bar cikin police station ɗin cikin sauri kamar zai faɗi. Shi kuwa ɗan sandan ganin irin razanar da Salis ya yi ne, ya sa ya yi tunanin ko dai Salis ɗin ya san Daniel ɗin ne. Gidan soja, yau kwana 4 kenan da kulle su Samuel, wanda ya yi daidai da kulle su Inna da Nana a cikin sel. Har kawo wannan lokacin Daɗi bai ƙara zuwa police station ɗin ba, sannan bai ƙara bi ta kansu Samuel da Sarha ba. Yanda ya shirya a ransa shine kwanakin da ya ba su na cika zai ɗau hukunci a kansu. Su kuwa Inna da Nana ya bar su ne akan har lokacin da shegin yaron zai dawo. Idan ko bai dawo ba, to tabbas kamar yadda ya ce a baya, sai dai su mutu a haka. Har ya matsu ya yi ido biyu da wannan Eje ɗin, domin kuwa tun kafin ya gan shi har ya tsane shi. Samuel kuwa sun gama shiryawa da Latifa da kuma Umar akan za su kawo kuɗin gobe. Bayan haka kuma sun shirya akan Samuel ɗin zai gudu daga gidan bayan komai ya yi daidai. Ɓangaren Sarha kuwa a cikin wannan kwana 4 ta rame sosai, kuma kullum sai sun kira nombar Eje, amma har yanzu ba ta shiga. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Samuel kuwa yanzu mugun tausayinta yake ji, domin kuwa ya san halin Daɗi tsaf, zai zane ta akan kuɗinsa. Kamar yadda ya ce sau biyu za a dinga ba su abinci a kullum, tabbas hakan ne. Idan kuwa an kawo, Samuel zai ce Sarha ta ci, ita ma ta ce ya ci. Haka dai za su zauna su ci don dole. Wannan ɗan zaman da suka yi har sun yi shakuwa sosai wanda a da ba su yi ba. Kowannensu yanzu tausayin ɗan uwansa yake yi, yayin da Samuel yake shirya yadda zai gudu da ita ba tare da Daɗi ya sani ba. Kallon ta yayi cikin yaransu na Tibi, ya ce, "Sarha, yanzu idan wannan kwana 6n ya cika Eje ɗin bai zo ba, ya zaki?" Cikin kuka da ya zama mata aiki, ta kwanta a jikin yayan nata, ta ce, "I don't know, ban sani ba, amma ina ji a jikina cewa Eje zai dawo gare ni, domin ko yana sona." Samuel ya ce, "Sister, Saura kwana 2 fa, kina tunanin zai zo a cikin kwana 2? Ban sani ba, ta faɗa tana kifa kanta akan ƙafarsa, tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Tabbas Sarha tana son AJ sosai, domin kuwa ita har yanzu zuciyarta bata yarda akan cewar kuɗi yayi gudu ba. Amma wani ɓangare daga zuciyarta tana sanar mata irin son kuɗin AJ ɗin. Tabbas ta san AJ sosai, ta san halinsa na son kuɗi, domin yana faɗa mata cewar, "Sarha, duk wani abu da zai kawo min kuɗi, to tabbas zan yi shi matuƙar addinin mu bai hana ba. Ina son na ga na yi kuɗi sosai ko don na taimaka wa innata da ƙanwata da kuma matar da zan aura da kuma ‘'ya'yana. Sannan zan iya yin komai wajen kare mutuncin family na. Zan zamar musu bango a rayuwarsu, ba zan bar su su yi kukan rashi na ba, ko da kuwa zan ƙarar da rayuwata akan hakan." Da sauri Sarha ta tashi tsaye bayan ta dawo daga tunanin. Ta ce, "No, no, no, AJ bai gudu ba, ba zai iya guduwa ya bar family ɗinsa ba, akwai abun da ke faruwa. AJ bai san an kulle su inna ba, da ya sani zai zo ko da kuwa Daddy zai yanka shi." Ta ƙarasa da cewa akwai abun da ke faruwa. Samuel ya kamo ta yana kuka yana mata sorry, amma ya ƙi sanar da ita cewar har da ita za su gudu, domin ya san ba za ta yarda ba. Haka dai ya rarrashe ta har ya yi sa'a ta yi shiru, tana mai ci gaba da maganganun da AJ ya mata akan kuɗi da kuma family ɗinsa. Ɓangaren Latifa da Umar kuwa, kallon ta ya ce, "Gaskiya ne ba zan iya zuwa gidan nan ba, domin kuwa mutumin ya san ni kuma ya tsani musulmi sosai. Bai ƙaunar addinin musulunci ko da kuwa a gurin kasuwanci ne, bari har wata mu'amala ta haɗa shi da su." Cikin jin haushi da kuma ganin tsoron Umar ɗin, ta ce, "Kai dai wallahi an yi ragon namiji a gurin nan, ga ka dai namiji iya namiji, amma sai shegen tsoro." Umar ya ce, "An yi da kika gani, ina da kiyaye lafiyata har da ƙanwata Hadiza abokiyar faɗanki. To ita ma tsoronta nake yi, domin kuwa wallahi yarinyar tamkar mai aljanu. Ta sha faɗa da maza kuma ta yi nasara a kansu. Shi yasa ake tsoronta daga maza har matan, ke ma dan dai baki santa bane da har kika biye mata." Latifa ta ce, "Au, dama aljanu gare ta?" Ta ƙarasa tana zaro ido. "Eh, tana da su masu shegen ƙarfi ma kuwa," ya faɗa yana dariya. Latifa ta ce, "Kaga, yanzu dai faɗa min gidansu Samuel ɗin da kuma sunan daddy ɗinsu, ni zan kai tun da kai matsoraci ne." Ta faɗa tana kawar da wancan zancen da suke yi. Umar ya zaro ido waje, ya ce, "Ke za ki kai kuɗin? Baki ji abin da na ce ba ne?" Ta ce, "Please faɗa min, ba na son wasa." Ta faɗa da alamar da gaske take. Umar ya faɗa mata address ɗin gidan, sannan ya ce sunansa Commander Daniel. Cikin rikicewa da nuna alamar mamaki, ta ce, "What? Me ma ka ce, Daniel kowa ne?" Shi ma Umar miƙewa ya cikin mamaki, ya ce, "Eh, Daniel na ce, kin san shi ne?" Cikin tashin hankali Latifa ta ce, "Umar, zan kira ka, bar na je gida please, zan neme ka anjima." Ba ta tsaya ta ji mai zai ce ba, ta bar shi a gurin. Baki a sake yana binta da kallon mamaki. A fili ya ce, "Ni na san ba za ta iya zuwa gidan wannan ƙaton arnan ba, domin kuwa kowa ya san ƙiyayyarsa da musulunci a garin nan." Kwafaye yana ɗan taɓe baki irin ko a jikinsa, kafin shi ma ya bar gurin cikin jin haushin ta bar shi da hawa keke. Ɓangaren Abdallah kuwa, kafin Maryam ta turo ƙofar ɗakin nata, har Abdallah ya kamo ta. Kankace me ya ɗaga hannu ya zabga mata mari, cikin ɓacin rai da jin haushin abin da ta ce. Ya ce, "Ni abokin wasanki ne da har za ki kalli idanuwa na ki ce wai son ta nake yi?" Ya faɗa yana ƙara ɗaga hannu da niyyar ƙara mata wani marin. Sai suka ga mai gadin gidansu ya shigo har falon gidan cikin kiɗimewa, abin da bai taɓa yi ba. Ganin haka ya sa Abdallah ya mayar da kallonsa ya zuwa gurin mai gadin. Ya buɗe baki da niyyar fara yi wa mai gadin faɗa akan shigowa gidan ne, domin kuwa sun hana shi shigowa. Ko ma me zai iya tsaya daga waje. Mai gadi cikin rawar baki ya ce, "Ranka shi daɗe, ga wasu samari nan sun zo sai bubbuga ƙofar gida suke yi, suna kiran sunanka, suna zagi wai a fito musu da Zainab." Cikin tashin hankali, Mummy ta ce, "Ai ka gani, abun da nake gudu kenan. Me ya kai ka sace ta? Shin ma wai sace ta ɗin ne zai sa ta daina waƙoƙin ko dai mai?" Momi ta fara faɗa tamkar za ta ari baki. Maryam da Sadiya da kuma Nusaiba da Nura sai kuka suke yi, domin kuwa zuwa yanzu suna jiyo ƙarar dukan gate ɗin gidan. Su kuwa 'yan matan da suka zo ɗaukar karatu, jin abin da ke faruwa ne yasa su ma suka fara ihu, domin kuwa ƙarar dukan gate ɗin da ƙarfi suke yi. Abdallah kuwa hankalinsa ya tashi, ganin irin kukan da Momi da kuma sauran ƙannen nasa suke yi. Sannan kuma ga maganganun da Momin ɗin ke yi, shi gaba ɗaya ma abin ya ɗaure masa kai. Bai ma san ta ina zai fara ba. A fili ya ce, "Tabbas wasu suna bibiya ta." Take ɗauki waya ya kira police station, ya sanar da su abin da ke faruwa a gidan nasu. Suna cikin haka sai ga kiran Sheikh Kabir Kabuga. Kallon wayan Abdallah ya yi, wanda shi tsabar ruɗewa har ya manta bai kira shi ba.
Yana ɗagawa Sheikh Kabir Kabuga ya ce, "Abdallah, ina ka kai musu yarinya? Shin dama abin da kake shiryawa a kanta kenan?" Sheikh ya yi maganar cikin ɓacin rai, domin kuwa yanzu ya fara ganin saƙonni da kuma kira akan samari sun je gidansa. Nan aka fara kiransa har sai da ya kashe wancan wayar tasa. Shiru Abdallah ya yi, yana mai jin kansa na sara masa. A zuciyarsa ya ce, "Me ke shirin faruwa ne har da Daddy?" Yana cikin wannan tunani, ya ji muryar Daddy na cewa, "Abdallah, ba da kai nake bayani ba?" Jin Abdallah bai yi magana ba ne ya sa Daddy cewa, "Abdallah!" It ya ji an kashe wayar. Daddy ya bi wayar da kallo yana mamaki. Kenan da gaske Abdallah ne ya sace ta? Abdallah ko yana kashe wayar ya yi hanyar fita ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Jin kiran da Momi ke masa ne ya sa ya tsaya yana kallonta. Kafin Momi ta yi magana ya ce, "Momi, ban san me zan ce ba, ban sani ba. Ni dai abin da na sani shine tabbas ana bibiyar rayuwata, amma ko ma waye zan gano." Cikin ɓacin ran jin maganar da yake cewa, Momi ta zabga masa mari, ta ƙara masa, sannan ta ce, "Tsabar ka raina mu, ina ji yanzu kuna magana da Daddy ka kashe waya ba tare da ka ce masa komai ba, ni kuma ina maka magana kana fita yanzu, kuma kana min wani zance daban? Shin da gaske kai ne ka sace ta?" Momi ta tambaye shi, tana mai ƙara fashewa da wani kukan. Abdallah ya riƙe gurin da Momi ta mare shi, yana jin abun da tun da yake Momi da Daddy ba su taɓa masa ba, amma a kanta an mare shi. Yanzu ma shiru yayi, domin kuwa tabbas bai san me zai ce ba. Abin da ya sani shine ana bibiyar rayuwarsa. Cikin tsananin mamaki Abdallah yake kallon Momi, wacce ta ɗaga hannu ta mare shi akan abun da bata da tabbacinsa. Ya kalle ta cikin mamaki, ya ce, "Momi, ban sani ba, ban san komai ba, wasu ne suka sace ta amma ni ba ni ba ne. Please Momi, ki yarda da ni. Kar ki bari zuciyarki ta amince da wannan zancen." Momi ta kalli ɗan nata cikin tausayawa, ta ce masa, "Shin me ya kai ka gurinta lokacin da abun zai faru?" "Momi, ban san komai ba kamar yadda na sanar miki, kuma ni da kaina zan gano komai, please ki yarda da ni." Yana gama faɗin haka ya bar gidan cikin tsananin mamakin abubuwan da ke faruwa kamar wani shirin fim. Lokacin da Abdallah ya isa ƙofar gidan nasu, har folisawan nan sun kama na kamawa, saura kuma sun gudu. Kallon folisawa guda biyu da ke jikin ƙofar gidan nasu yayi, wanda aka bari domin ba su tsaro. Kallon su yayi cikin takaici, domin kuwa kallo ɗaya ya musu, ya gama ba musulmai ba ne. A zuciyarsa ya ce, "Tabbas wannan shiri ne, kuma zan kawo ƙarshensa yau." Polis ɗin da ke nufo shi ya ɗaga wa hannu, alamar baya son tsaron nasa. Amma polis ɗin ya ce ai hakan umarni ne, dole sai ya yi. Haka ba dan Abdallah ya so ba suka shiga motar shi da ɗan sandan suka fita. Ɓangaren gidan su Zainab kuwa har yanzu babu labarinta, yayin da Isa ya dinga yaɗa cewar Abdallah ne sace ta, kuma tabbas yanda labarin ke bazuwa idan ka gani dole ka yarda. 'Yan ƙungiyar Abdallah da suka ga abun ya fara yawa, sai su ma suka fara mayar da martani akan ai shi Abdallah ba ɗan bidi'a ba ne, yana amfani da iliminsa. Sai dai ka ga majalisa ta samari daga hira sai zage-zage sai faɗa, har ta kai ta kawo wasu daga ciki suna tono tsoffin asirin wata ƙungiyar. Budurwa da saurayi, aboki da aboki, mata da miji, malami da ɗalibai, uba da 'ya'yansa, maƙwabci da maƙwabci, dukkansu matuƙar ba ƙungiyarsu ɗaya ba, to tabbas sanadiyar wannan abun kai ya ƙara rabuwa. Kai abun da ya ba a cewa komai, domin kuwa lamarin ya gawurta. Salisu da Latifa kuwa cikin sauri kamar za ta tashi sama, tsabar ruɗewa ta banko ƙofar falon, tana ƙoƙarin haurawa sama. Sai ta yi ido biyu da Salis yana zagayawa a ɗakin cikin tashin hankali. Da gudu ta ƙaraso gurin da yake, ta buɗe baki za ta yi magana. Cikin haɗewar murya ya ce, "Kom, kom, komanda Daniel ne ya kulle su?" Ya ƙarasa maganar yana kallon Latifa, wacce Salis ɗin ya ƙara saka ta a cikin duhu, domin ita bata gane me ya ce ba. Ta ji dai ya ce Daniel, amma bata fahimci gaban ba. Ta ce, "Please yaya, ban ji me ka ce ba." Ita ma ta faɗa tana kallon cikin idonsa. Salis ya ce, "Hajiya Babba dole ta dawo yau ɗin nan, domin kuwa akwai matsala." Latifa ta ce, "Please yaya, sanar da ni abun da ke faruwa, ban gane ba fa. Ni na shigo da maganar komanda, kuma na ji kai ma kana yi. Shin wani abun ne ya haɗa ka da shi ne?" Cikin sauri Salis ya fasa danna kiran nombar Hajiya Babba, ya dawo da kallonsa zuwa gurin Latifa. Ya ce, "Me zaki sanar min akan komanda ɗin?" Da sauri Latifa ta ce, "Shi ne baban wannan yaron da na ce maka ina so, wannan Kiristan ɗin." Ai tun kafin ta ƙarasa Salis ya ce, "No, no, no." Ya miƙe tsaye yana kallonta, wacce ita ma ta miƙe tsaye. Ya ce, "Baki da hankali ne? Kin manta waye Daniel da har zaki je kina soyayya da yaronsa ko? Kafin ya samu matsayin komanda ma, ya muka ƙare da shi bare yanzu? Da ma dai baki sanarwa da yaron cewar kina son sa ba." Ya tambaye ta yana son ya ji ta ce masa bata sanar masa ba.
Cikin kuka ta ce, "Wallahi bro, ban san shi ne babansa ba, ban sani ba." Ta faɗa tana ƙara fashewa da wani sabon kukan. Salis ya ce, "Kin faɗa masa?" Ta ce, "Eh, har ma mun zama." Da sauri Salis ya ce, "Yanzu haka shine ya kulle yarinyar da nake son aura tare da innarta, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, kuma ya ce ba zai ba da belinsu ba har sai ya ga wanda yake nema." Ta ce, "Please bro, mu kira Hajiya Babba." Ai kuwa take suka shiga kiran Hajiya Babba, amma ba ta shiga. Ita ma Latifa ta shiga kiranta da wayarta, amma duk ɗaya. Salis ya kalli Latifa ya ce, "Akwai matsala, domin kuwa Hajiya Babba ba ta ƙasar nan, tun jiya nambar ta ba ta shiga." Latifa ta ce, "To ina yaron da suka tafi tare?" Sai a lokacin Salis ya tuna da cewar ashe fa Hajiya tare da Eje suka tafi. Sai kawai ya nemo nambar Eje ɗin, domin kuwa ya san tunda ita ba ta ƙasar, to shi yana Naija. Da sauri ya shiga kiran nambar, amma shi ma ya ji ba ta shiga. Kallon juna suka yi suna mamaki. Latifa ta ce, "To ko za mu je gidan su yaron mu tambaye shi da gaskiya Hajiya ta bar Naija?" Cikin ɓacin rai Salis ya ce, "Dan Allah malama, sunansa Eje ba yaro ba. Ko bai girme ki ba ne? Kuma bari ki ji, yarinyar da zan aura ɗin ƙanwarsa ce, kuma ita ce aka rufe a police station ita da innarsu. Kuma komanda ne, sannan kuma AJ ɗin yake jira ya dawo kafin ya sake su." Wani abu ta ji shu ya shiga kunnenta, kafin ta ji alamar iska. Ta ce, "Okay, sai yanzu na gane abun da ya saka ka a tashin hankali. Ashe dai saboda soyayya ne, ba dan abun da wancan tsohon arnan ya mana ba. To wallahi ba za mu taɓa haɗa jini da wannan matsiyatan ba. Har kake cewa wai ita za ka aura? To don ubanta ta zo gidan mu gani." Cikin kwantar da hankali ya ce, "Yanzu dai ni ba wannan ba, yanzu me abun yi?" Ta ce, "Kawai ka manta da su, domin ba na so mu ƙara shiga sabgar wannan ƙaton arnan." Abun da Salis bai sani ba shine Latifa ta gama haɗa kuɗin da za ta ƙwato Samuel, domin kuwa ta so ta sanar da shi gaskiya, amma jin shi ma soyayya ce ta kai shi, sai kawai ta yi fuska akan kowa ya ji da damuwarsa. Salis ya ce, "Ban gane na bar su ba, kina ji na ce matar da zan aura amma ki ce wai na barta?" Jin tambayar da ta masa yasa ya shiga tunani. Tabbas abin da ya kamata ya fara sani kenan, amma ya manta. Wai ma me suka yi har ya kai su police station suna mata, ko dan ya ga su ɗin musulmai ne ba addinin su ɗaya ba? Salis ya ce, "No, su ma ba su san me suka yi ba, domin bai sanar musu ba, amma dole ma na sani yau ɗin nan, ya kamata mu ga Eji. Ita dai Latifa waya ta ɗauka tana kiran Umar, domin ita dai ba za ta je gidan su Samuel ɗin ba. Gidan soja kuwa, da sauri Daddy ya shigo falon yana kiran Momi. "Eliza! Eliza!" Kai da jin kiran kasan cikin ɓacin rai yake. Ita ma Momi ɗin da sauri ta fito daga cikin ɗakinta, tana cewa, "I am coming, sir." Tun kafin ta ƙaraso ya ce, "Na baki zuwa gobe akan yaranki su kawo min kuɗaɗe na, ko kuma na musu hukuncin da babu wanda zai yarda cewa ni ne ubansu. Barin ma waccar munafukar da ta ɗauki kuɗina tana kaiwa musulmi, wanda nake jin da na yi ido biyu da su, ƙwara a ce bani da idon. Ba zan taɓa ƙaunar mutanen nan ba, na tsane su. Wallahi ina jin idan na kama wannan yaro Eje, to tabbas zan iya kashe shi." Cikin tsananin ƙiyayyar da suke wa musulmai, ita ma Momi ta ce, "Ni so nake ka kai ni police station ɗin da ka kai ‘'yan uwansa, na fara zuwa na ci mutuncinsu tukunna, amma ka ce wai ba haka ba." Daddy ya ce, "Yanzu haka daga can nake, na sa an ci ubansu, sannan an ce wai ana kawo musu abinci. Na sa an kori police ɗin da ya bada umarnin shiga da abincin. Yanzu haka na sa wani mai kula da su ɗin, kuma na ce masa duk wanda ya zo gurinsa ya bar shi shiga amma ya kira ni." Cikin jin daɗi Momi ta ce, "Good, idan ma yaron nan ne yake kai musu abincin, ai za mu gane shi." Daddy ya ce, "Ni ma haka nake tunani, ko dai yaron ne." Samuel da Sarha kuwa duk abin da suke yi suna ji. Kuka Sarha take yi tana cewa, "Please Samuel, call AJ please." Shi ma kansa Samuel ɗin yana son ya ga waye wannan AJ ɗin. Sannan shi ma yana kiran numbar Umar, amma no answer. Hajiya Babba da AJ kuwa tafiya suke yi a bakin wani katon hotel ɗin da suka kama a ƙasar Morocco mai ɗauke da sunan Holidays Hotel. Kusan duk wanda ya gansu sai ya ƙara kallon su, domin kuwa kana ganin su kaga uwa da ɗanta. Amma yanda suke amanne da juna ne zai sa ka ƙara kallon su, domin kuwa sun yi kama da masoya. Bakin ƙofar hotel ɗin suka tsaya, kafin Hajiya Babba ta kalle shi cike da tsananin sha'awarsa da kullum take zamar mata sabuwa, da kuma yanda yake iya jure buƙatar ta fiye da sauran mazan da ta zauna da su. Kallon fuskarsa ta yi, wacce kana gani ka san yana cikin damuwa sosai. Ta ce, "Eje angon Hajiya Babba, yanzu idan muka koma Najeriya, ya za mu yi da su Salis da Latifa? Domin fanni gaskiya ko mun koma Naija, to muna tare, don ba zan iya nisa da kai ba." Idan bai manta ba, yau suke kwana 4 kenan da zuwa Morocco. Sannan kuma yana jin cewar daga wannan kwana 7 ɗin, to fa komai zai faru, ba zai ƙara kwana ba tare da ya gana na da inna ba, har ma da Sarha.
Wacce yanzu yake yawan mafarkin tana cikin wani hali, tana buƙatar taimakonsa. Ya ce, ai ba mu yi cewa za mu zauna a gidanki ba idan muka koma Najeriya, ko don saboda yaranki, saboda haka a gidanmu zan zauna. Hajiya Babba ta ce, yanzu idan na ce maka mu yi sati 2 a matsayin shekara ɗayan da na ce maka, idan ya so tun anan na baka kuɗinka, muna zuwa Najeriya sai kawai ka ci kuɗinka, shin za ka yarda? Ka dai yi tunani, miliyan 50 a sati 2 ba wasa ba. Kallon ta yayi da kyau cikin wani sabon mamakin da tunda suka haɗu take bashi, ya ce, to fa, ko me AJ zai ce a game da garaɓasar da Hajiya Babba ta bashi? Shin zai amince ko kuwa akasin haka ne? Sannan in ba ku manta ba, Latifa ta haɗa kuɗi kuma ta ci alwashin sai ta ciro Samuel. Shi kuma Samuel ya ci alwashin in dai zai fita, to tare da Sarha zai fita. Shin waye sace Zainab Ambato? Abdallah ne da kansa ko dai sharri aka masa? Domin jin yadda za ta kasance da kuma jin ci gaban labarin, ku biyo ni a kashi na gaba. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.